Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan hukunci na biyu daga cikin hukunce-hukuncen mimu sakina guda uku. Hukuncin kuwa shine ikhfa'ul mimu sakina ko kuma ikhfa'u shafawi. Inda muka yi bayanin cewa ana yi mata ikhfa'i ita mimu sakina idan ba'un ta biyu bayanta ko kuma next to ita. Inda muka yi bayanin cewa kuma ana yi mai gunna. Daga nan kuma sai muka bada misalai. Insha Allah ta'ala a cikin wannan bidiyo zan yi bayani hukunci na uku wanda kuma shine na ƙarshe daga cikin hukunce-hukuncen mimu sakina kamar yadda za mu gani a rubuce. Izharul mimi sakina, ma'ana izhari na mimu sakina. Tuzharu mimi sakinat inda kulli hurufi, ma'ana ana izharin mimu sakina ko ana bayyanar da mimu sakina a wurin dukkanin haruffa na hija'iyya ma adal mimi wal ba'i kama taqaddama, amma in banda mimun da ba'un kamar yadda ya gabata. Ma'ana yadda ya gabata mun yi izhari, idgami, mun ce ana idgamin ta ita mimun sakina idan aka samu a mimun mutaharrika ta zo next to ita. Shi kuma ikhfa'i ana ikhfa'in ta bayan an samu ba'un mutaharrika ta biyu bayanta. To shine yake nuna mana cewa in bancin ba'un ko kuma mimun da ba'un, duk wani harafi da ya biyo bayan mimun as-sakina za a yi izhari ita mimun sakina ɗin. Lakinnaha, sai dai ita mimun sakina ɗin, inda alwawi wal fa'i ashaddu izharan, a wurin wawun da fa'un an yi tsananta izharinta. Akwai dalili wanda za mu gani. Wa yusamma izharan shafawiyyan, shi ma ana ce mai izharu shafawiyya, ko dai ka ce izharul mim sakina ko kuma izharu shafawiyya. Al'amthila, misalai. Nan idan muka ce wa hum, nan mun samu mim as-sakina. Kun ga tunda izhari ne bayan da ita za a yi, nan mun samu sukunin ta a fili muna ganin shi, ba irin wancan ɗayan ba da bai da sukun. Wa hum, nan mun samu mim as-sakina, next to ita mun samu fa'un mutaharrika, sai mu karanta wa hum fiha. Abin da yasa aka ce a tsanantawa izharin sunan wawun da fa'un shine wani zai iya cewa ne ya ce wa hum fiha, yayi ne idgamin ita mimu sakina wurin fa'un. Sai misali na gaba, alaihim. Nan idan muka ce alaihim mun samu mim as-sakina nan, next to ita mun samu wawun mutaharrika, sai mu karanta alaihim waladdallin. To idan ba a kula ba wani zai karanta alaihim waladdallin, shi ma yayi idgaminta. To shi yasa aka ce a wurin fa'un da wawun ko kuma wawun da fa'un an yi tsananta izharinta. Misali na gaba, idan muka ce an amta, amta nan mun samu mim as-sakina, next isa mun samu ta'un mutaharrika, sai mu karanta an amta a wuce kawai ba tare da gunna, ka a ce an amta, a'a, babu gunna wurin. Sai misali na gaba, wannan misalin ya kawo mana misali a huɗu cikin aya ɗaya. Yanzu misali idan muka ce zalikum, nan mun samu mim mutaharrika as-sakina, next isa mun samu kha'un mutaharrika, sai mu karanta zalikum khairul lakum. Nan ma mun samu mim as-sakina, next to ita mun samu ain mutaharrika, sai mu karanta khairul lakum inda bari'ikum. Nan ma mun samu mim as-sakina, next ita mun samu fa'un mutaharrika, sai mu karanta inda bari'ikum fataba. Kakkace kum fataba, a'a, kum fataba alaikum. Nan ma shi ma mun samu mim as-sakina, next to ita mun samu alif mutaharrika, sai mu karanta alaikum innahu huwa tawwabur rahim. Nan dai mun samu misalai guda huɗu.
ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. Wannan insha Allah ta'ala shi ya kawo ƙarshen darasinmu na mimu sakina ko kuma na hukunce-hukuncen mimu sakina. Idan ba a manta ba, mun ce tana da hukunce-hukunce guda uku, shine mi al-idgham, ana idgamin ta idan aka samu mimun mutaharrika ta biyu bayanta. Wal ikhfa, da ikhfa'i, ana ikhfa'in ta in ba'un mutaharrika ta biyu bayanta. Sai kuma izhar, muka ce ana izharin ta bayan kowane harafi ya biyu bayanta in bancin da mimun da ba'un. Kuma muka ba da misalai. Insha Allah ta'ala a cikin wani darasi za mu yi bayanin a wani wasu hukunce-hukunce kuma a nan gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.